Da shi ya yi wanda na tunzura al'umma, wanda gaskiya na tunanin ɗan gwagwarmaya kamar shi Abba Hikima bai kamata a ce ya ba da wannan bayanan ba wanda ba sa cikin hukuncin. A ba ma shiga cikin tituna cikin unguwanni dama.
Daga kamar misali kan titin BUK Road ɗin nan.
BUK Road gwamnatin tarayya ne.
Za dai a ci gaba da ganin ku kenan a cikin gari.
Tabbas, in dai kan titunan gwamnatin tarayya ne, za mu ci gaba da aikin mu.
Muna tare da mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta jihar Kano, Abdullahi Labaran, wanda muna masa barka da zuwa.
To masu sauraro, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To gashi dai kotu ta baiwa hukumar ka, ko in ce wani hukunci da yake ta yawo a kafafen sada zumunta ya shaida cewa kotu ta hana hukumar ka yawo a kan titina mallakin jihar Kano da kuma ƙananan hukumomi. Ya kake kallon wannan hukunci da kotu ta yi?
Alhamdulillah, a matsayinmu na hukuma ta tabbatar doka da bin oda a faɗin tituna, kuma wadda gwamnati ta kafa ta, mun yi kuma wannan hukunci da kotu ta gabatar da shi na kotu hukunci ne wanda ya daidai kotu na kan cewa kar mu ayyukanmu ya taƙaita ga titunan gwamnatin tarayya. To amma inda tambayar take nan shine, wane ne titin gwamnatin tarayya a Kano? Ya kamata tunda takaddamar ta taso har wasu sun mai da martani suna ganin kamar suna sanarwa ta al'umma wadda su yi ba su bayanai wanda ba haka yake ba. Kamata a ce an yi al'amma faɗi wane ne titunan gwamnatin tarayya, me titin gwamnatin tarayya. Saboda in ka ce saboda haka mutum za su zamanto musamman me titin gwamnatin tarayya ba, tunda babu wata alama da za ka iya ganewa, ko kuma shi wanda yake kalubalantar ita wannan hukuma bai yi wa al'umma adalci ba na bayyana musu cewa ga titunan gwamnatin tarayya, ga titin da bai kamata a gama ba.
Rashin bayyanawa kenan ya zama rashin adalci.
Ya daga ɓangaren shi wanda ya fara zuwa social media, a mai kara kenan, ya fara bayyana wani wanda in ka bi hukuncin za ka ga babu hukunci ne wanda yake buƙatar bayani a al'umma bayani domin a ilmantar da su, domin ɗaya daga cikin ayyukan wannan hukuma shine ilmantar da al'umma kan ayyukan ta, abubuwan da ya kamata kowa ya sani. Saboda haka titin gwamnatin tarayya tituna ne wanda mallakin gwamnatin tarayya, wanda ta gina ta ciki mallakinta ne, ita take kula da su. Kuma tituna ne wa'inda suka hada jihohi da jiha da suka hada da ƙasashe, wato bodoji kenan. Saboda haka kuma suka hada da cibiyar kasuwanci domin duk a gudanarwa da zirga-zirga cikin lumana. To duk wa'annan tituna a Kano, a ƙwarar jihar Kano da muke magana yanzu haka, kashi 90 na titunan cikin birnin Kano gaba ɗaya titunan gwamnatin tarayya ne.
Kama wanne da wanne kenan?
Kuma a nan muke aikin mu gaba ɗayan su. Na kace zan yi zayyana maka su, akwai Kano Kaduna, Kano Kazaure, wanda za ga su ne Trunk A Road, A2 Road.
Wanne kenan?
Kano Kaduna, tun daga Kaduna Kano ka ratsa cikin birnin Kano ka tafi Kazaure, titunan federal government ne, wanda ya hada da IBB da Ibrahim Taiwo da Katsina Road, duka wayannan titunan gwamnatin tarayya ne. Saboda kaga mutane ya kamata a yi musu bayani. Na biyu su kuma akwai Kano Maiduguri Road, a titin gwamnatin tarayya ne. Akwai Kano Hadeja Road, titunan gwamnatin tarayya ne. Eastern Bypass wato da Western Bypass, duk titunan gwamnatin tarayya ne. Haka zalika titin Kano Gumel, titunan gwamnatin tarayya ne. Airport Road, duk wani airport road da yake a kowace jiha titin gwamnatin tarayya, domin yana duk wanda yake linkin zuwa gwamnatin tarayya. Da kuma duk hanyoyi, musamman irin na kamar hanyar Madobi Road, wadda ce hanyar Sharaɗa misali, ita ma gwamnatin tarayya sai, saboda hanya ce da take linkin commercial, wato guraren kasuwanci da kamfanoni. Saboda haka duk wannan hanyoyin da duk sauran hanyoyi da suke shigowa birane, suke ban birni domin kasuwanci, wannan mallakin gwamnatin tarayya ne. Saboda haka ya kamata al'umma su gane san ma tukuna wane ne ake magana, tunda hukuncin gaba ɗaya, a kamar yadda tambayar ka take bayani, magana ce ta kar mai aiki akan titunan gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi, wanda a halin yanzu duk operations mu da muke yi muna yin su ne akan titunan gwamnatin tarayya.
Shi kamar yana maganar cewa ga baki ɗaya ma ba a buƙatar ku a cikin gari.
A wannan fahimtar sa ce, ba fahimtar kotu ba ce. Kuma alhamdulillah judgment din yana nan, kuma Kano gari ne mai albarka, mai tare da masu ilimi da yawa, manyan lauyoyi da akwai su. Saboda haka akwai buƙatar lalle a ƙara ilmantar da mutane. Wannan ya faɗi ne shi san ransa na cewa kar a yi doka, kar a tare a tabbatar doka inda mutane suke karya ta.
Kenan kun amince da wannan hukuncin?
A na gama hukunci dama mun amince da shi, tunda ba za mu hau titunan gwamnatin jihohi ba, ba za mu hau na ƙananan hukumomi ba. Shi yasa muka yi bayani Kan irin titunan da mutane, jama'ar Kano san yawanci harkokin da ake na kasuwanci da abubuwan da ke kawo ake shigowa Kano ake fita, titunan gwamnatin tarayya ne, kuma a kansu muke aikin mu dama.
Shi kenan jami'an ku sun daina hawa irin titina na cikin unguwanni?
A ba ma shiga cikin titunan cikin unguwanni dama.
Daga kamar misali kan titin BUK Road ɗin nan.
BUK Road gwamnatin tarayya ne.
Za dai a ci gaba da ganin ku kenan a cikin gari?
Tabbas, in dai kan titunan gwamnatin tarayya ne, za mu ci gaba da aikin mu, domin shi kansa wannan hukuncin da kake faɗa din, za ka ga hukunci ne wanda aka gabatar da shi wanda gefe ɗaya ne, mu ba saurare mu ba tukunna. Aka yanke.
Su waye ba su saurare ku ba?
Kuma ba hukunci ne na ƙarshe ba ita kotun.
Ba kun tura lauya ba?
Mun tura lauya, mun gabatar da ya gabatar da bayanansa, amma kotu bata karɓa ba, wanda kuma yana nan muna ƙara rubuta. Akwai yiwuwar akwai za mu iya rubuta appeal kuma alƙalin ya ga zai janye wannan hukuncin nasa ya saurare mu gaba ɗaya a sake hukunci. Duk suna nan ana shirye-shirye kawai, a lauyoyin mu suna nan suna shirye-shirye.
Na fahimce ka, kamar ba ku samu halartar zama sauraron ƙara
Na gaya maka, zaka duba, an ka duba hukuncin zaka gani an ce wannan respondent absent a cikin ƙarshen takardar tukunna.
To kenan yana da alaƙa da dalilin da yasa kotu ta ɗauki wannan mataki na hukunci?
Ai dole dole kana buƙata, tunda ba mataki ne na ƙarshe ba, kuma mataki ne na kotun koli ba, na Supreme Court. Dole kana da yiwuwar idan kana ga hukuncin akwai lama a ciki ba gamsu ba, akwai damar appeal wanda kuma za mu yi shi. Kuma muna da hukunce hukunce da dama na kotuna akan irin wannan matsalolin a jihohi da dama a faɗin ƙasar nan, wanda kuma wani gurin ma ya fi barin ɗinmu ya ba mu dama mu ci gaba da aikanmu.
To amma a cikin hukuncin da kotun ta yi, ta ba da misali da kundin tsarin mulki sashi na 35 da kuma sashi na 40, wanda ya haramtawa dokar, ya haramtawa ita kanta hukumar taka ta kiyaye afkuwar haɗura.
To ai dama abin da ke nuna maka hukuncin, ai akwai abubuwa da dama dama. Na ga maka hukuncin aiki a titunan gwamnatin ƙananan hukumomi da jihohi ba ma yi, ko ba sa cikin route da muke operation a ciki.
To kenan idan akwai batu na tara da aka sanya a ciki da kuma batun bayar da haƙuri ga waɗanda wanda ya kai ƙara, an umarci da ku bayar da haƙuri da kuma ɓata lokaci da kuka yi masa a faɗin jaridun, a jaridu da suke faɗin Najeriya.
Ai wannan kashi sa na ce maka ai hukunci ne wanda ita da lauyoyinmu na ita wannan hukuma sa tattaunawa na yin appeal da kuma nuna korafin rashin sauraron su da ba a yi na bayanan da suka gabatar lokacin da mai kara shigar da kararsu.
A kun kai bayanan ne ba a karɓa ba?
An kai da aka rejecting.
To me kake gani ya jawo haka?
Shi sa wannan ai shi sa na ga maka wannan, shi sa na ga maka akwai yiwuwar shi alƙalin zai iya dawa ya janye hukuncin ya saurare mu gaba ɗaya a sake sabon hukunci, ko kuma mai appeal. Duk muna da wannan damar da za a yi.
Wace matsaya kenan kuke shirin ɗauka?
Eh, matsaya shine na ga maka za mu yi appeal, ko kuma idan ya ji korafin alƙali ya karɓi korafin mu ya janye, ya sake zuwa ya sake sauraron karar, to wani abu ne kaga dai ba za a sake appeal ba kenan, sai ya saurari wani hukuncin da in ko bai janye ba za mu yi appeal.
Na fahimce ka, al'ummar jihar Kano su fahimci cewa ba an hana ku tsayawa a jihar a cikin ƙwaryar birni ba ne kenan.
Akwai bayanan da shi yayi wanda na tunzura al'umma, wanda gaskiya na tunanin ɗan gwagwarmaya kamar shi Abba Hikima bai kamata a ce ya ba da wannan bayanan ba, wanda ba sa cikin hukuncin, cewa zai ga mutane su je su tare su kama, sanar da 'yan sanda a zo a kama jami'an road safety. Wannan abubuwa da ya faɗa ra'ayinsa ne kaɗai, amma ba cikin hukuncin yake ba, ba alƙali ne ba da wannan umarnin ba. Amma abin da sani, akwai hatta takarda ta da muke bayarwa, sunanta notice of offense. Duk wani hukunci da muka yanke, mu hukuma ce mai zaman kanta, za a iya karan mu, za mu iya yin kara. Saboda haka duk wani hukuncin da mutum yake ƙalubale a kai, zai iya kalubalantar wannan a kotu ko kamar yadda shi ma ya din. Saboda haka magana ka ce ba za ka ƙara ganin ba ko kuma kai za ka tabbatar da dokar, ba aikinsa ba ne.
To amma idan ka ce wannan batu da ya kamar batu ne na tunzura al'umma, akwai wani jan hankali za ka yi da jama'a kenan don kar a zo a dinga samun kace na ce da su da jami'an ka?
A jan hankali da ke so yi wa al'umma shine duk wannan ya zo yake wani rajin a cewa yana ƙaunar talakawa, kai bai kamata a ce ya zo ya yi wasa da harkar tsaron rayukan mutane da kare dukiyoyinsu ba. Saboda harkar road safety, harkar wato takaita abu haɗarka, ba wani abu ne da mutum zai ce bai san shi ba, irin asarar da ake da kuma irin dokokin da ake karuwa ake karyawa akan tituna ba. In ba mutane al'ummar jihar Kano ba su manta ba, a gwamnatin jihar Kano kanta lokacin da aka kafa a street light, traffic light a Kano, gwamna da kansa ya umarci hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ta haɗin gwiwa da hukumar Karota su tabbatar da bin wannan doka da oda cikin faɗin Kano gaba ɗayanta. Saboda haka Wannan ana duba maslahar gari ne, ba maslahar kansa. Amma ka duba shi kalubalantarsa, ana bata masa lokaci, ana yawan tare shi, ana tambayar sa abin da bai kawa lasisin tuƙin mota. Shine abin da ya tunzura shi, ba maslahar al'umma ba, ta karya dokoki da ake irin su overloading da mutane ke cin zuka yake damun mutane da kowa yana kuka a kansa, irin aran hannu da ake yi da karya doka, haɗarurruka da ake a cikin gari. Wannan titi wanda cikin township kenan da yake gani, duk wannan ba maslahar sa bace, yana duba maslahar kawai shi ya hoto kawai kar wanda zai tare shi. Wanda kuma mu a hukumar ba wani mutum da za mu iya, kawai magana ce ta a tambaye ka kana da shi, baka da shi, ka tafi kurin. Kuma haka ake a kowace ƙasa a duniya da sauransu.
Amma akwai batu da yake na tambayoyi na musgunawa.
Ito ta musguna ai, wato shi akwai, kowa yana da haƙƙinsa. Idan jami'in mu musguna kamar yaya, duk wanda ya ci mutuncin ka a matsayin yana gudanar da aiki a matsayin ka ɗan ƙasa, kana da haƙƙin ka kawo ƙorafi kuma a gabatar da shi a hukunta. Shine wato muke kira incivility. Wato dan kana a matsayin ka na jami'i, bai kamata a ce ka ci mutuncin mutum dan ya aikata laifin hanya ba. Akwai hanyar da za ka yi ba shi, amma duk ana so ka yi mara mu'amala mai kyau, kuma ba zai hana ka hukunta shi ba.
To amma idan aka ce a ƙarshe in an same ku a yan kun haɗu da kun kama jama'a a cikin lunguna kamar titunan da na ba gwamnatin tarayya ba, me kuke tunanin zai iya faruwa?
Ya kamata a ce lungu kaza, kaga wannan kuma suna ne kaɗai ma ga maka mun aika mun san inda muke aiki. Kuma na gaya maka 80% na ko 90%, kaso 90 na tituna irin garuruwa irin kamar su Lagos, su Kano, su Port Harcourt, duk titunan gwamnatin tarayya ne, saboda cibiyoyi ne na kasuwanci. Duk cibiyar kasuwanci kuwa, duk titunan ta gaba ɗaya gwamnatin tarayya tana ba da wani tallafi na kula da wannan titunan, saboda zirga-zirgar da ake yi yana taimakawa da tattalin arziki gaba ɗaya. Saboda haka duk inda ake wani gudanar da zirga-zirga ta wanda tatti shi sa na kama kamar wannan titin na Sharaɗa, duk kamfanoni a nan suke, industrial area ce. Saboda haka yana cikin gwamnati, titunan gwamnatin tarayya wannan Madobi Road. Kuma ka je ka bincika tarihinsa, za ka ga asali gwamnatin tarayya ce ta ba da kwantaragin farkon gina.